Tsananin hunturun shekarar 1966 bai kawo ƙura kaɗai a cikin birnin Kano ba, har ma da wani irin sanyi mai ratsa jiki wanda ke shiga cikin ƙashi. A tsakiyar tsohon birnin, a wata unguwa kusa da kasuwar Kurmi, Malam Bashir ya raba dare a cikin shagon ɗinkin sai yana ɗinki, domin ya ɗauki alƙawarin da yake son cikawa kashe gari na wata kubta ta wani sirikinsa. Duniya duk ta yi shiru, kafafu sun ɗauke sakamakon tsananin sanyi da kuma nisan dare. Ga tsananin duhu in banda ɗan hasken fitilar kananzir da ke kan teburin da yake aiki da shi. Daidai ƙarfe 1 na dare sai ji wani sautin tafiya mai ban tsoro. Kwaf, kwaf, kwaf. Sautin tafiyar na tashi cikin kwararan tun daga nesa. Malam Bashir ya tsagaita kafarsa da ke kan fedar keken ɗinki ta tsaya cak, allurar keken kuwa ta makale a tsakiyar yadin da yake ɗinkawa. Sautin ya tsaya daidai ƙofar shagonsa ta katako mai kauri, aka yi kwan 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 a hankali har sau uku. "Wane ne?" Malam Bashir ya kwaɗa kira, muryarsa ta ratsa cikin busasshen iskar daren. Shiru, ba amsa. Sai tashin iska kawai da ke kaɗawa. Ya cire sakatar ƙofar a hankali, sannan ya buɗe ta kaɗan. Cikin iskar sanyi da ke kaɗawa ya hangi wata doguwar mace sanye da bakin mayafi, ta naɗe jikinta kan fuskar ta duk tana cikin duhu. Ta ce, "Ina buƙatar ɗinkin tufa," ta faɗa a cikin raɗa, muryarta kamar busasshen ganye da ake takawa. "Tufar da za ta rufe abin da ya ƙi yarda ya mutu," in ji ta. Kafin Malam Bashir ya bata amsa, ta gifta ta gabansa cikin hanzari ta shiga cikin shagon. Nan take sanyin ɗakin ya tsananta, numfashin Malam Bashir ya dinga fita sama-sama. Yayin da ta kai hannu cikin mayafinta don ta fito da ɗan tsohon yadin take son a ɗinka mata, sai mayafin ya janye kaɗan, kuma a daidai lokacin fitilar kwai da ke shagon ta haska. Gaban Malam Bashir ya yanke ya faɗi. Abin da ya gani yana leƙowa ta ƙarƙashin gefen mayafinta ba kafafun mutum ba ne, bakin kofato ne na doki mai santsi yar madabu. Ya yi yunƙurin ja da baya, amma kafafunsa da suka kasa motsi tamkar an zuba musu dalma. Matar ta juyo da kanta gare shi, sannan ta saki mayafinta ya faɗi, da ya bayyana fuskarta da ba ta da kowace irin siffa ta ɗan adam. Fuska ce sumul, ba hanci, ba baki, sai dai idanuwa biyu kacal jajaye da ke kamar garwashin wuta. "Ba umarce ka da ka duba ƙasa ba," ta faɗa a cikin muryarta kamar raɗa. Fitilar kwan da ke shagon ta kaɗa, sannan ta mutu gaba ɗaya. Washe gari da safe makwabta suka samu shagon ɗinkin Bashir a buɗe. A ciki iskar ɗakin tana da masifar sanyi mai ban mamaki. Malam Bashir kuma ya ɓace ko sama ko ƙasa. Amma kan teburin yanka yadinsa an samu wata kyakkyawar riga baƙa wacce aka ɗinka ta da wani irin salo mai ban tsoro. Lokacin da manyan gari suka buɗe rigar cikin taka tsantsan, sai suka tarar cewa yadin rigar ba na zare ba ne. A'a, fatar mutum ce aka jona ta da dabarar ɗinki, kuma an yi wa wuyan rigar ado da rubutun hannun Malam Bashir da kansa wanda ke ɗauke da gargaɗi guda ɗaya: "Kada ka sake ka kalli kafafun baƙo na tsakar dare."